Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ɗan uwa, da farko ina ba da haƙuri bisa shiru da aka ji ni akan wannan karatu na cire suna. To ɗan dai ayyuka ne dai kawai da suka ɗan yawa. Sannan zan yi wannan karatu a recording jan audio, ma'ana kaga wala Allah zuwa nan gaba ko da wani ne ya zo yana buƙatar karatun, kaga kawai zan iya tura masa. To wanda kuma mai yiwuwa a tura wa wani kuma zai nemi ƙarin bayani a kai, tunda kaga kuɗi ka biya za a yi maka wannan karatu. To mai yiwuwa a tura wani kuma zai nemi ƙarin bayani, sai ya kira ni a 08109988689. To wannan karatu za mu yi shi a cikin littafin Mamba'u Usulin Raml na Sheikh Duki, wanda duk wani ɗalibin Ramli ya san wannan shahararren littafi. Littafi ne mai mahimmanci wanda duk wani ɗalibi yana da kyau a ce ya mallaki wannan littafi insha Allah. Sheikh Duki ya kawo hanyoyin cire sunaye daban-daban daban kuma masu inganci, domin duk wacce zai kawo sai ya yi misali a kai kuma ka ga misalin ya tafi daidai. To zan kawo mana hanyoyin kusan gaba ɗaya ma waɗanda ya kawo ɗin, in kai wannan ka yi wannan, in kai wannan ka yi wannan insha Allah. To za mu fara da farko, bismillahir rahmanir rahim. Ya ce a ɗariƙatul ula, wato da farko in za ka cire sunan, hanya ta farko da ya bayar shine ya ce za ka zuba ƙasarka da niyyar cire sunan mutum kawai, da wannan niyya za ka zuba. Sai ka ɗauki wato taurarin da suka zo maka a autadu, wato gidan 1, 4, 7, 10, za ka ɗauke su sai ka zamar da su ummahatu. Wato in ka ɗauke su ka ajiye su a gefe, sai ka share wannan ƙasar, sai ka sake zuba su, kaga sun dawo taurarin huɗun farko, sai ka sake haife wata ƙasa daban. To idan ka tashi wannan ƙasar da ta fita, sai ka ɗau harafin tauraron da yake gidan 9 da gidan 11 da gidan 5, wannan 15, gidan 9 da 11 da 15. To a wa'innan taurari ukun za ka ɗau harufansu, to sai ka cire sunan da kake buƙata, wanda har ya kawo misali ya ce sa'alna sa'ilun an ismu sariq fadaramna tukutan ala hazihi niyyatu fakana hakaza summa akazna al-autadul arba'a hiya. Wato ya ce wani ya tambaye mu me sunan wanda ya satan, ya ce ya zuba ƙasa akan haka har ya ɗauki autadin ƙasar. Ƙasar ita ce ummahatunta shine ijtima'i, ƙabla karija, jama'a, rayya. Kaga kenan kai in ka tashi cirewa kawai kana iya zuba wannan ƙasar, ko da application ne sai ta ciko ma sauran. To a cikinta za ka ɗauki umma wannan autadunta. In ka ɗauki autadunta su ne zai zama gidan 1 ijtima'i ne, gidan 4 rayya, gidan 7 kausaji, gidan 10 ma rayya. Sai ka zama su ummahatu ka haife wata ƙasa. To da ya haife wata ƙasa daban shine ya fitar ya ce summa akazna huruful ashkalu tasi'i wal hadi ashara wal kamis ashara. Da ya ɗau harufan taurarin gidan 9 da 11 da 15 sai ya ajiye su, ya ce wa hurufa min taskinil huruf, wato gidan 9 ya samu inkis, sannan gidan 11 ya samu kausaji, sannan gidan 15 kuma ya samu nasarar karija. To shine wato kaga kausaji yana da harafin ba da sadi, kausaji yana da harafin ɗamusa hannu da zal, nasara karija tana da harafin ha babba da shin mai ruwa. To fa mutum ya sani in dai zai yi karatun cire suna to dole sai ya san harufan kowane tauraro, dole ne, saboda ai ci in zaka cire suna ai da harafi ne. To da ya gama cirewa kaga ya ba da ba ɗamusa hannu haƙuri sadi zal shin mai ruwa, shine ya cire sunan a matsayin baɗahu, wato sunan ya zama baɗahu. Kuma again zai sake abin da zai baka mamaki fa, a cikin ƙasar zai sake bin wata hanya. Bari in kawo mana hanyar. Hanyar farko dai wato in ka zuba ƙasa sai ka ɗau autadin ƙasar sai ka haife wata ƙasa da su.
To sai ka a ƙasar ƙarshen sai ka ɗauki gidan 9 da 11 da 15, harufansu, to da shi za ka yi amfani ka cire sunan mutum. Mutum amma ya fahimta wajen cire suna fa ana buƙatar ijtihadi, domin harufan a birkice za su zo ma. To kai ne za ka yi ijtihadin ka sai ka jera su ka cire suna. To wannan hanya ta farko. Mu je hanya ta biyu. Ya ce li ikrajil ismu aidan ijrib hadi ashara fi rabi ashara wa ma yakhruju minhuma fa innaka tajidul ismu fi huruf hadhihi al ashkal salisa. Wato za ka ɗauki tauraron gidan 11 da 4, wato idrib hadi ashara fi rabi ashara, za ka ɗauki gidan 11 da 14. Su biyun nan idan ka buge taurarin to za su baka sunan da kake so. Wato a cikin ƙasar da ya yi misalin da ya ɗauke su sun zama, ya ce fafi misalin al'awwal a shakal hadi ashara jaudala war rabi ashara inkis. Wato sai ya samu tauraron inkis da kausaji. Ya ce wa yadrib bihi ma yakun nasaratul karija hakaza. Kaga a nan ma da ya sake bugawa sai sunan ya sake kawo masa baɗahu. Wato sunan da ya samu a can shi ya bashi a nan. Ka gani? Har ma yake misali. Ya ce wa haza nafsul ismul karija bil misal awwal. Ya ce fa haza dalilu sihhatu fi ma a'jabal ilm wa sadaqahu. Kaga a nan har ya kirara ilimin ma ya ce wannan shine yake kaskata wannan ilimi cewa ga hanyoyi biyu ya cire. Ya ce muhimman iktalafatil qawaidu fal haqqu huwa huwa. Wato in dai gaskiya ne ilimi, to fa in ka cire na farko to na biyu ba zai saba ba insha Allah. To kun dai ji hanyoyi biyu. Hanya ta biyu shine za ka ɗauki tauraron gidan 11 da 14 ka haife. Wai ba haifewa ba, ɗaukar su za ka yi ka ajiye a gefe sai ka ɗauki harufansu da su za ka cire suna. Hanya ta biyu kenan. Wannan hanyar za mu zo da ita da za mu ɗan yi sauri a wannan saboda odiyon zai yi tsayi. Hanya ta uku ya ce, wato za ka buga ƙasarka sai ka duba ka ga ma wujidar fi baitihi ala tartibu taskinul huruf. Za ka duba ka ga wani tauraro ne ya kama gidan shi a taskinul huruf. Hala dai ka san me taskinul huruf. Taskinul huruf shine kowane tauraro yana da harafin shi, sannan su ma akwai taskinin su, kamar yadda taskinin bazdahu yake kausa jiya ɗaya, rahika a biyu, rayya a uku. To shi kuma yana nan rahika ce a ɗaya, he inkis a biyu, sai bayara a uku, sai humra a huɗu, a haka a haka a haka har suka tafi suka ƙare. To sai ka duba ka ga wani tauraro ne ya kama gidan shi. Yana da kyau mutum ya bibiyi taskinin domin ya san shi, ya san kowane tauraro a gidan da yake. Kamar yanzu sai na ce maka wani tauraro ne ya kama gidan shi a taskinil wannan taskinil bazdahu, tun da shi aka fi shahara dole da shi zan yi misali. Can da ka je gidan 9 sai ka ga nasarar karija, to kaga ta kama gidanta. Da ka je gidan 15 sai ka ga ƙali daƙili, kaga shi ma ya kama gidan shi. To haka ne misalin. To sai ka bibi taskinul huruf domin ka san kowane tauraro gidan da yake. Ya ce za ka duba ka ga wani taurari ne suka kama gidansu. Ya ce wa kuz huruful ashkalin lati wujidar fi buyutiha. Sai ka ɗauki harufan taurarin da suka kama gidansu ko su nawa ne. Wanda ya ce wanda min hal ism. To wa'innan harufan da ka ɗauka a ciki za ka samu sunan da kake buƙata. Ya ce idan kuma baka samu ba sai ka ɗauki harufan wa'inda suka maimaita da su. Ya ce idan kuma ba su maimaita ba to he ka ɗauki harufan da suka zo a autadu, wato gidan 1 da 4 da 7 da 10, sannan da gidan 13 da kuma 14. To harufan za ka ɗauka, harufan taurarin, in mai biyu ne ka ɗau duka biyu, in mai ɗaya ne ka ɗau ɗayan. To a ciki za ka samu sunan da kake buƙata. Gashi nan har ya kawo ma misali. To amma ko da an ce an kawo misalin ma yana da ɗan tsayi, odiyon zai tsayi sosai. A mu je na gaba. To Wannan hanya kusan ita ce mai sarƙaƙiya, kai ba ma sarƙaƙiya, ita ce dai mai muhimmanci wacce insha Allah mutum ya riƙe ta, to fa insha Allah za ta kai masa gaci. A tsaya a saurara sosai. Li'ikrajil ismu aidan, Sheikh Duki ya ce domin cire suna kuma, ya ce wa hiya ƙa'idatu minal muhimmat, ya ce wannan ƙa'ida ce mai muhimmanci. Fa'alam inda nasi anna ilmin ramli yu'kazu minhu al-jawabu anil haja sarihan, wato ya ce mutane sun san cewa a cikin ilimin ramli fa ana samun jawabai. Ya ce fa iza aradtu zalika yajibu an ta'rifu awwalan, idan kana son haka, ya ce to da farko fa ka san hali taktil lazi da rabtahu fardan aw zaujan, wato fardi aw zauji, wato ƙasar da ka zuba fardi ce ko zauji. Ka san a ƙasa ma akwai fardi akwai zauji. To ya ake gane ta? Shine ya ce wa ma'arifatu zalika, za ka san haka an tanzuru ila shakalil salasa ashara wa Rabiu ashara, wato ƙasar ka za ka san cewa zauji ce ko fardi yayin da ka duba taurarin da suka sauka a gidan 13 da 14. Fa in kana fardaini to farramli fardi, wa in kana zaujaini farramli zauji. Idan ka same su kaman kausaji da naƙiya ko kausaji da bayara, in dai ka samu mai ɗigo 7 da 7 ko 7 da 5, to ƙasar ka fardi ce. Haka in ka samu mai ɗigo 6 da 4 ko 6 da 8 ko 4 da 8, to ƙasar ka zauji ce. Ma'ana aka ce fardi abu ɗaya, zauji kuma guda biyu. To kaga in bakwai ne kaga mara ne, bakwai ai ba za ta rabu biyu ba ko, amma takwas ai ta rabu. To haka ne misali. To idan ka samu wato ƙasar ka fardi ce, fa iza kana ramlu fardi, to za ka ɗau harafin tauraron da ya zo gidan ɗaya, sai ka ɗau na gidan uku. In mai biyu ne, in harafi biyu ne, ka ɗau duka biyu, ka ɗau na gidan biyar, ka ɗau na bakwai da na tara da na 11, 13, 15. Wato duk lambobi fardi za ka ɗau taurarinsu. Wato za ka ɗau tauraron da ya sauka a gidan kausaji, ka ɗau wanda ya sauka a gidan rayya, ka ɗau wanda ya sauka a gidan ɗariƙi, a haka har na gidan 15. Idan kuma ƙasar ka zauji ce, za ka ɗau harafin tauraron da ya zo gidan 2 da 4 da 6 da 8 da 10 da 12 da 14 da 16, kaga shi kuma cika ne. Ya ce to wa'innan taurarin, wa'innan harufan da ka ɗauka, da su za ka cire sunan da kake buƙata. Sai ya kawo misali, bari in kawo wannan misalin saboda yana da muhimmanci. Ya ce ja'anil insan, ce mutum ne ya zo wajenka yana so ya san, ya ce wa ma'ahu ibnatuhu baliga, yana da wato yashi baliga, minal wato minal amri 20, wato 20 aman, wato minal umri 20 aman, ya ce tana da shekara 20. Wa sa'alani sirran uridu an, wato uridu an andasana ala ibnati, wato da ya tambaye shi wani sirri da yake so ya sani akan ita yarinyar shi. Ya zo da yarinya yana so ya san wani sirri. Hal hiya bikiran amla Hindu, hal hiya bikiran amla, sunanta Hindu. Ya ce ita budurwa ce ko kuma ba budurwa ba ce? Ka ji fa tambaya. Kuma a cikin suna za ka cire. Sai ya buga ramlin shi, ya bi wannan hanyar da na faɗa. Idan ƙasar ka fardi ce, sai ka ɗau haruffan gidan 1, 3, 5 har zuwa 15. In zauji ce, ka ɗau 2, 4, 6, 8, waye waye har 16. To da ya zuba ƙasar, ga ummahatin ƙasar, saboda duk wanda zai je ya zuba, sai ya zuba ƙasar ya ƙarasa buɗe ta, sai ya misalin rayya a ɗaya, iskafi a biyu, humra a huɗu, ijtima'i a biyar, ai ijtima'i a huɗu kai. To sai kai in ka je ka ƙarasa haife ƙasar. Ya ce fa nazarna, kaga kenan a gidan 13 da 14, a gidan 13 da 14 za ka samu gidan 13 nasara karija ce, gidan 14 kuma ƙabla karija, kaga ka samu zauji kenan, ƙasar ka zauji ce. Ya ce fa nazarna Sai ce sai muka dubi ilal 13 da 14, fakana zaujaini, ya ce sai suka zama zaujaini. Fa akazna huruful ashkal mawjudi fil buyuti, ya ce sai muka ɗau harufan taurarin da suka sauka a gidan 2 da 4 da 6 da 8 da 10 da 12 da 14 da 16. Fakanat hakaza, sai suka zama haka. Wato da ya ɗauki harufan, ba sai na irgo harufan ba, kai idan ka zuba ƙasar sai ka cire sai ka duba. Ya ce wa haka huwal jawab alkariju hasaba tartibul arqamul lazi wada'ana ha wa huwa. Wato da ya gama cirewa kowane harafi ya jera shi, harufan sai suka fitar da cewa Hindu laisat bikiran. Kaga kenan ya ce Hindu laisat bikiran, wato Hindu ba budurwa ba ce. Laisat bikiran, ka gani? Da kaga to wato a karatun dai abin da zaka yi in ka zo cire sunan, idan ƙasar ka fardi ce ko zauji, in fardi ce za ka ɗau taurarin gidan 1, 3, duk gidan dai da yake fardi sai ka haɗa su sai ka haifi ɗa. In zauji ce ma haka. To ina ga za mu tsaya a haka, duk da karatukan ba za su ƙare ba, don har yanzu akwai wajen hanyoyi guda nawa ma ba mu kawo ba, to karatun zai yi yawa. Insha Allahu duk hanyar da ba a gane ba sai a yi mun tambaya a lamba ta 08109988689. Insha Allahu duk wani bayani zan yi wa mutum shi. To Allah ya sa mu dace. Sannan wayanda Allah ya odiyon nan ya je musu, masu buƙatar koyo ko kuma masu son siyan su littattafan namu na karatun, to insha Allah sai sun magana ta wannan lamba. Assalamu alaikum warahmatullah.